Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci, kashi na 19. Asala ya ci gaba da cewa, to bari ka ji. Bari in sake tabbatar maka, ko kaki ko kaso, sai mun je an yi wannan yarjejeniyar gobe. Don Allah kar ka zo gobe, ka ga abin da zai faru. Mutumin banza, mutumin wofi kawai. Ya kashe wayarsa bayan ya ja dogon tsaki. Shi kuwa Kamis wayar ya bi da kallo, zuciyarsa cike da tu'ajibin yayan nasa. Shi fa gaba ɗaya ma mamakin yadda yayan ya ɗauki lamarin da wani irin bala'in zafi yake. Ina ruwansa? Yarinyar nan dai da danginta shi ya jangwalo su. To a ƙyale shi mana ya nuna musu shi ma ɗan garin nan ne. Dogon tsaki ya ja ya fara ƙoƙarin tayar da motar shi. A fili yake faɗin, lallai Firdausi, nema take yi ta zame min ƙarfen ƙafa. Ni kuwa san ba zan lamunci hakan ba. Ba a kanki na fara lalatawa in yasar ba, don haka a kanki ba zan fara auren lalataccen abu ba. Ya zama dole in ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin da zai kai mu rabuwa ta har abada. A guje ya harba titin, ganin ƙarfe 8 na dare har ta yi da 'yan mintuna. Kai tsaye shagon sayar da wayoyi ya nufa, ya tsaya aka ba shi waya mai kyau wadda ake yayi, Android 'yar ƙarama. Sai da aka haɗa ta da sabon layi da komai, sannan ya biya kuɗin, aka sa mishi a leda ya wuce. Kafin ya ƙarasa gida sai da ya tsaya a hanya ya samu gyararrun kaji gasassu guda biyu manya ya siya, da tarin lemuka da kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ganin waya a hannunsa a daidai wannan lokacin ba ƙaramin farin ciki matsananci ya jefa Nawara a ciki ba. Ta ma manta da wani kashedi da uwarta ta yi mata. Ruƙunƙume uban tai tana ihu murna da sambatun ta gode, Allah ya ƙara buɗi. Ita kuwa Ziyada sosai ta tayar da ballin bata yadda ba, ba zai taɓa yiwuwa ya mallaka Nawara waya a yanzu ba. Dama ya tsammaci hakan daga gare ta, da haka shi ma ya kafe, har da rantsuwarsa kan cewar tunda har ya siya, bai ga wanda zai hana Nawara amfani da wayan nan ba, gara ma ta yi haƙuri kawai. A gaban yaran suka hau sama suka faɗo. Dama wannan ba sabon abu ba ne a gurinsu. Abin da har sai da ya kai ga ya zare mata ido yana cewa daga ita har Nawaran shi yake da iko da su. Da wannan dalili kuwa duk abin da ya ce to shine doka da oda a gidan, kuma dole ta bi, ko tana so ko ba ta so. Ƙarƙarfan kuka ta fashe da shi, ta shige ɗakinta da gudu ba tare da ta kalli da kajin da tunda ya aje akan teburin cin abinci kamshinsu ya cika falon ba. Kafaɗinsa ya ɗaga alamun ko a jikinsa, ya ƙara da taɓe baki. Sannan ya umarci Nawara da tsabin murna sabuwar wayar da ta yi, ya sa mata kasa mai da hankali kan sa'insa da iyayen nata suke yi. Umarta ta yi da cewa ta ɗauki rabin kaza ɗaya, ta ajiye wa Ziyada inda ba zai lalace ba, zuwa lokacin da za ta sako daga dokin fushin da ta hau. Sauran kuma ya zauna cikin yaran suka ci kayansa a nan. Shi ɗan kaɗan ma ya ci, saboda yini suka yi ciye-ciye shi da ‘yar madara. Suna gama ya umarce su da su je su kwanta haka. Shi ma ɗakinsa ya wuce ba tare da ya ko kalli ɗakin da Ziyada take ciki ba. Wanka ya fara yi, sannan ya shirin kwanciya. Washe gari a dole ba don ransa ya so ba, ya shirya da misalin ƙarfe 10 zuwa gidan yaya. Ko shiga ciki bai yi ba, yayan ya fito. Suka hau mota kowa fuskar shi a tamke zuwa caji ofis kamar yadda aka tsara. Yana ji yana gani aka rubuta yarjejeniyar aure babu fashi a tsakaninsa da Firdausi idan ta kammala istibra'i. Binsu kawai yake yi da kallo, don har ga Allah shi a ransa ba shi da wannan niyyar ko misƙala zaratin. Yana da tabbacin kafin lokacin ya cika zai nema wa kanshi mafita wacce za ta fishe shi. Bayan gama rubuta yarjejeniya, aka ba Alhaji Lukman da yayan Firdausi Idris suka sa hannu, shi ma da yaya Yusuf suka saka hannu. Sosai ta yi nisa a cikin tunanin da ta tsinduma, har bata ji irin kiran da mahaifiyarta take kwaɗa mata ba, har sai da ta kai hannu ta jijjiga ta sannan ta yi firgigit. A tsorace ta kalli uwar haɗi da cewa, na'am, magana kike? Me kika ce iyallu? Wannan wani irin tunani ne kike yi haka Rahama? Na fi mintuna 2 ina kiran sunanki fa, amma biki san ina yi ba. Tunanin me kike? Kai ta girgiza a hankali, cikin ƙarfin hali ta fara ƙoƙarin sakin fuskarta haɗi da kalaman kare kai. Ki yi haƙuri iyallu, sunan da suke kira mahaifiyar tasu kenan. Wallahi san ban ji ki ba ne. Akwai wani abu da kike buƙata ne? Ta ƙarasa tambayar muryarta a tausashe. Tunanin me kike? Iyalle ta sake tambayar ta da kallon tuhuma. Ta san halin Iyalle sarai. Matuƙar ba amsa ta tai ba, to ba za ta sarara mata da tambayar mecece damuwarta ba har take irin wannan zuzzurfan tunanin. Da haka ta ƙirƙiro ƙarya ta gilla mata. Iyalle, kin san satin da ya wuce mun yi jarabawa a Islamiyya. Rashin lafiyar ke sa ne ta yi wa rubutun jarabawa a sha ruwan tsuntsaye. Sai yanzu da hankali na ya fara dawowa nake tunanin lamarin. Addu'a nake ma Allah ya sa bana cikin waɗanda za su maimaita aji. In Allah ya yarda ba kya cikin su. Ki daina damuwa kin ji? Zan taya ki da addu'a.
Na gode Iyallo, Allah ya ƙara miki lafiya. Cikin hukuncin Allah an yi aikin mahaifiyarta cike da nasara. Gashi yanzu tana iya zama ta ci abinci kuma su yi hira. Abin da ya gagara a da. Alhamdulillah. Amin. Dama magana nake miki akan wannan bawan Allah da ya taimaka mana, wanda ya biya mana kuɗin aikin da aka yi min. Allah ya saka mishi da alkhairi. Mutumin kirki. Bayan Allah irinsa sun yi karanci a wannan zamanin. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ta yi wajen danne faɗuwar gaba da firgicin da suka lulluɓe ta lokaci ɗaya da ambaton mutumin da take kwana tana yini da tunaninsa. Da kyar ta iya buɗe bakinta da lokaci ɗaya mata nauyi kamar mai ciwon haƙori, ta ce gaskiya ne Iyallo. Bawan Allah nan ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Babu abin da za mu ce da shi sai dai fatan alkhairi. Amin sun mu amin. Yo ba dan shi ba ai da yanzu kila wani labarin ake ba wannan ba. Idan jikina ya warware sai mu je ki raka na har inda yake harkokinsa in masa godiya. Ba ta da wani abin cewa a lokacin wanda ya wuce ta gyaɗa mata kai kawai da kuma bi ta da to. Hira suka yi, amma rabin hankalinta ba akan hira yake ba, yana wani ɓangaren. Yau ɗin ranar Laraba ce, ranar da Kami zai karɓi la'adan taimakon da ya mata. Duk wani bugawar sakan da kuma ƙaratowar lokaci zuwa yammaci, ƙirjinta buga yake yi da ƙarfi. Zuciyarta na tsere da daka kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Da na sani aka ce ƙeya. Ji take a ranta ina ma bata yi gaggawar amince mata yadda Samira ta yi mata ba. Me yasa ta kasa haƙurin yin amfani da karin maganan nan ta Malam Bahaushe da yake cewa mai rabon ganin baɗi zai gani ko yana bakin kura? Me yasa ta kasa haƙuri ta ci gaba da addu'a ga mahaifiyarta har Allah ya yanke musu wahala? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita yanzu ina za ta sa kanta? Ta ya za a ce tattalin da ta kwashe shekaru 22 tana yi a lokaci ɗaya wani can da bai san darajarta ba ya wulaƙanta wannan tanadin nata akan 'yan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba? Rahama da Samira abokai ne tun na yarinta. Ƙawancen nasu ya fara ne tun daga makarantar firamare ta gwamnati da suka yi, sai kuma ya ƙara ɗora zuwa lokacin da suka sake haɗuwa a ƙaramar sakandare ta gwamnati. Nan suka zama kamar cif da taya. Duk inda ɗaya take, to za ka samu ɗayar a maƙale da ita. Saboda duk su biyun yara ne masu nacin karatu. Duk da iyayensu masu ƙaramin ƙarfi ne, dama-dama ma gidansu Samira, wani lokacin da ɗan abin arziki. Rahama kuwa da ta kasance marainiya, mahaifiyarta kaɗai gare ta. Ita take ƙaƙani kayan kulawa da ita, gashi ba wata takamaimiyar sana'a take da ita ba. Wankau ne take yi ma maƙwabta, kuma ba kullum take samu ba. Ba kamar mahaifiyar Samira ba da ta kasance mace mai zuciyar nema, ga wadatar lafiyar jiki da Allah ya huwace mata. Shi yasa sana'o'in da take yi sun fi kala 10. Su dukansu ba su samu sun wuce makarantar gaba da sakandare ba, duk da kyawun sakamakonsu. Suna gida a zaune ne kawai, babu aikin fari babu na baki. Daga baya ne dai Rahama ta samu da kyar ta lalabi jari, ta fara sana'a suyar ƙosai da safe, dankali da doya da rana, a nan ƙofar gidansu. Kuma ba laifi tana samun alkhairi daidai gwargwado. Samira ko tana gefe ta zama ‘'yar ma zaune, amma duk da rashin sana'arta sai take nema ta fi Rahama walwalar kashe kuɗi. Kullum za ka same ta da sababbin kaya da na ƙawa masu tsada waɗanda samarinta ke bata. Da alfahari da ɗagawa take cewa Rahama ita fa jikinta na hutu ne ba na wahala ba. Da haka ita dai ba za ta iya wata sana'ar wahala ba, balle har ta kai ga yin suyar ƙosai, dankali ko doya. A hankali a hankali yau da gobe ta taka rawar sheɗan la'ananne. Yanayin fantama da Samira take yi ya fara taɓa Rahama. Ita ma ta fara kwaɗayin samun wanda zai dinga mata irin wannan hidima. Gashi a lokacin da kaɗan kaɗan ciwo ya fara tasarwa iyallu. Dan samari tana da su, har ma ta so tafi Samiran samun samari. Saboda ta fi Samira farar fata da diran halitta. Amma sai ta kula duk wanda zai mata hidima to akwai abin da yake buƙata a tare da ita. Don haka sai take yin baya-baya da su tana kame kanta, saboda ta tsare mutuncinta da a kullum mahaifiyarta ba ta gajiya da yi mata nasihar akan lalle ta tattala mutuncinta. Kwatsam, rana guda sai ga Samira ta yi wani arziki na ban mamaki. Lokaci guda sai ga ta da tamfatsetsiyar waya iPhone 12 Pro. Ta gyara ɗakinta guda a cikin gidansu, kamar wata mai aure. Wai har ma da mota Samira take tuƙa. Abin ya ɗaure wa Rahama kai sosai. Ta daɗe cikin shiru tana tunani. A nan ta yarda da kalmar nan ta lallai zafin nema baya kawo samu. Dubi da yadda take dagewa da neman kuɗi, buga nan buga can, da irin tattalin da take yi. Har yanzu kowa ya ‘yar shafa mai ƙaramin kuɗi ta kasa siya, sai mai madanne take fama da ita. Ranar dai da gumu ta yi gumu, jinyar mahaifiyarta ta ƙara cinye ɗan abin da take da shi. Ta samu Samira ta ritsa ta a ɗaki, ta ce ta gaya mata irin sana'a da take yi, ita ma ta gwada sa'arta.
Ko Allah zai sa tana da rabon shan kwana lokaci guda. Sosai Samira ta dinga ƙyalƙyalawa Rahama dariya saboda yadda ta hakikance tana magana. Daga bisani ta ce mata babu wata sana'a da take, kawai dai buɗi ne daga Rabbil Izzati. A fusace ta miƙe tsaye daga zaunen da take tana faɗin, ƙarya kike yi wallahi ƙawata, sai dai in ba za ki faɗa min ba. Amma ta ya za a yi haka kawai rana ɗaya ki irin wannan arzikin bayan ba ruwan kuɗi ake yi daga sama ba, sannan kuma ba tsintarsu kike yi a ƙasa ba? Amma tun da haka kika ce, na kula akwai zamba cikin aminci a tsakaninmu. Talaucin da ya min rumfa ya sa kin fara guduna. Kina so ki nuna min yanzu kin daina yi da ni. Ba komai, ni ce har zan nemi wani abu a wajenki ki kasa yi min. Na gode. Ta yi narai-narai da fuska alamun gab take da fashewa da kuka. Murya a sanye ta ci gaba da cewa, sai yanzu kuma na ƙara fahimta abin da ƙawancen mu yake nufi a wurinki. Gefen hijabin jikinta ta kama tana goge 'yan ƙananan ƙwallon da suka cika mata idanu. Rai a ɓace ta juya za ta fita daga sabon ɗakin da aka gyara wa Samira. Da saurin gaske ita kuma ta kamo hannunta, ta zauna da ita a gefen faffaɗan gado ɗan Italiyan da aka saka a ɗakin. Da muryar rarrashi ta fara mata magana, fuskar ta cike tab da murmushi. Haba ƙawata, daɗina da ke saurin harzuƙa. Bayan kin san ni da ke ba ta ɓaci. Kwanta da hankalinki ki saurare ni da kyau. Yau dai zan fayyace miki gaskiyar zare da abawa. Tiriyan tiriyan ta bata labarin irin harkar da take yi ba tare da ta ɓoye mata komai ba, da irin samun da take yi a harka, wanda shine ma har ya sanadiyar arzikin ta lokaci guda, bayan Allah ya haɗa ta da wani ɗan majalisa yana kashe mata kuɗi kamar bai san zafinsu ba. Bata kuma tsaya wata kwana-kwana ba, ta yi wa Rahama ta yin ta shiga harkar ita ma. Cikin hikima da salon iya magana ta dinga kwaɗaita mata irin arzikin da ta yi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Za ta taka da jiha da take so a faɗin Najeriya da ƙasashen ƙetare. Rahama dai ta yi shiru ta kasa magana. Baki da hanci buɗe take kallon Samira. Zuciyarta cike da sake-sake da mamakin irin aikin da ƙawarta take yi. Amma da ta ƙara zurfafa tunani, ta wani ɓangaren ba ta yi mamaki ba. Don kuwa dama can Samira mai yau kuɗi ce, kuma kwaɗayayya ce ta buga a jarida. Dan suna yara ƙanana ta sha kama ta a shagon Isiya mai provision na unguwarsu, suna abin da ba daidai ba, yana sallamata. Kawar da ido kawai take ta rufe bakinta, don da ita ma tana ɗan lasa mata cikin abubuwan da yake bata. A lokacin da suke makarantar sakandare kuma, an sha yaɗa zargin cewa Samira 'yan lesbian ce, amma bata taɓa yadda ba, tunda ita dai bata taɓa nuna mata wata alama ba wanda zai tabbatar mata ga abin da take aikatawa. Sai a yanzu da Samira ta faɗa mata da bakinta, bayan harkar bin maza, har mata ma suna ɗan taɓa raƙashe wasu. Jikinta ya sanyi ƙalau, sai kallon Samiran take, ita koko a jikinta. Haka suka rabu ba tare da ta bata wani gamsasshiyar amsa ba, kan za ta bi layin da take bi ko kuma za ta ci gaba da juyi cikin talauci da ƙangin rayuwa. Tsawon kwanaki 7 ta kwashe a cikin tunani, a ƙarshe dai ta yanke ma kanta shawara ba za ta zubar da mutuncinta kan wani abin duniya fararre ƙararre ba. Daga baya ta watsa da tunanin komai ta ci gaba da harkokinta. Tunda ba laifi ita ma tana ɗan samu ta hannun Samira. Tana taimaka mata da 'yan ƙananan abubuwa, tsoffin suturinta waɗanda a gurin Rahaman sabbi ne kar da abinci na kwaɗayi wanda Allah ya tsaga da rabanta duk tana bata. Wani lokacin ma har da 'yan kuɗaɗe, musamman idan jarinta ya karye saboda rashin lafiyar da iyalai take fama da shi. Ita ma Samiran bata takura mata ba, amma dai ta ci gaba da yi mata rijiya ta bayan fage. Dusa da suka zauna a fakaice take nuna arziki ya fi talauci. Kuma a wannan marar babu wata sassauƙa hanya da za ta bi ta yi arziki lokaci ɗaya sai wannan hanya da take kai. Abin da ya jefa Rahama a cikin wannan mawuyacin hali a yanzu shine da rashin lafiyar iyalai ya tsananta aka kai ta asibiti, kuma suka buƙaci zunzurutun kuɗi har naira 250,000. Ita kuma ba ta da su, ba ta da hanyar samun su. Gidansu ma da suke zaune wani akurkin waje ne da aka bar musu gado. Ba ta tunanin ko sai da shi za su yi yanzu haka zai kai kuɗin da suke buƙata. Da farko so ta yi Samira ta ranta mata, ita ko a lokacin ta shafa idan ta toka ta ce mata ba ta da su. A tunanin Samira, ta ya za a yi kura ta sha bugu gardi ya kwashe roman? Ita ta je ta sai da jikinta ta samu kuɗi, ita kuma da ta killace nata jikin ta kwashi roman kuɗin? Ai ba zai yiwu ba. Ɗaure fuska ta yi tamau, ta fito ƙarara ta nuna mata kawai ta ba da kai bori ya hau, in dai tana son biyan kuɗin maganin mahaifiyarta. Ki saurare ni da kyau Rahama, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ni fa kuɗaɗen nan da kike ganin ina wadaƙa da su, ba bani ake yi kyauta ba. Saɓatta juyatta ake yi, kwatankwacin ba na gishiri in baka manda. Don haka a wannan gaba ina mai baki haƙuri wajen sanar da ke cewa ni bani da wani taimako da zan iya miki. Idan za ki nemi kuɗi da jikinki sai in miki hanya sassauƙa. A fita 2 zuwa 3 za ki iya samun fiye da abin da kike nema.
Tare da tsoratar da ita kan cewar idan kuma gawar Iyalle take buƙatar gani, to ta tsaya sanya har kwaɗo ya mata ƙafa. Daga ƙarshe dai ganin bata da yadda za ta yi, a dole ta amince akan za ta shiga harka. Mafarin haɗuwarta da Kamis kenan, har yi mata taimakon da ya mata akan sharaɗin ranar Laraba za su je ta fara biyan shi kuɗaɗensa. Dan da aka yi aiki Iyalle cikin nasara, da wannan taraddadi take kwana da shi take tashi. Hankalinta a tashe yake sosai. Ita dai duk talaucinta ba ta taɓa aikata wani aiki makamancin wannan ba. Allah ya sani lamarin ko sha'awa baya bata. Amma yadda Samira ta dinga kwaɗaita mata da kuma shirin da ta dinga mata cikin 'yan kwanakin da maganganu iri-iri, ya sa lokaci bayan lokaci take ɗokin ita ma ta ƙunduma a ciki, ko za ta ɗanɗana irin lagwadon da Samiran ke faɗin bayan samun kuɗi akwai a cikin harka. Lokacin da ta ga kiran Kamis ya shigo wayarta, sai da ta ji ana mata wani lugude a ƙirjinta. Ji take kamar ta haƙa rami ta shige ciki, ko kuma ta shige bayan Iyalle da barci ya fara ɗibanta ta ɓuya, ko Allah zai sa Kamis ya haƙura ya ƙyale ta. Lokaci ɗaya zafafan hawaye suka ɓalle mata. Ta yi gabas ta yi yamma, ta tsaya caka tsakar ɗakin tana shatatar hawaye. Ta sani, kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Sannan kuma Samira ta ɓata lokaci tana feɗe mata wannan Kamis ɗin da irin halayensa na takadiranci. Idan kuwa har abin da Samiran ta faɗa mata gaskiya ne, to ko ƙasa ta bakwai za ta shiga ta ɓuya sai ya bi ta ya zaƙulo ta. Da ƙarfin hali ta ƙarasa kusa da Iyalle ta tashe ta. Sama-sama ta faɗa mata za ta koma gida, kuma a can za ta kwana saboda sana'arta. Amma ta biya wata nurse za ta dinga kewayowa tana duba ta tunda babu wanda zai tsaya tare da ita. Ki yi haƙuri Iyallo, kuɗin hannuna sun ƙare tas, dole in yi sana'a ko da na gobe ne kawai don mu samu na ɓatarwa. Ko kina buƙatar wani abu kafin in tafi? Da saurin gaske uwar ta girgiza kai alamar a'a, ta ƙara da yi mata godiya da sanya albarka. Har tana jaddada mata lalle ta kulle ƙofar ɗakinsu da wuri tunda ita kaɗai ce za ta kwana a gida. Haka ta fita daga ɗakin jiki a sanye bayan ta amsa da to. A bakin asibitin ta samu Kamis ɗin cikin motar shi yana jiranta. Ta buɗe gefen mai zaman banza ta shiga tana gaida shi murya ƙasa-ƙasa. Wani shegen kallon ƙurilla ya jefa mata kamar wani tsohon mayi. Riga da siket ne a jikinta wanda suka ɗan kama ta. Ire-iren shigar da Samira ta ce ta yi kenan a rana. Duk da cewa ba mayafi ba ne a jikinta, amma da yake hijabin roba ne, ya bi jikinta ya lafi. Ana ganin duk wani abu na jikinta. Wani kakkauran miyo ya haɗiye muƙut. A fili ya dinga yaban halittarta, don kuwa ba ta da wata makusa ta kowane ɓangare. Wai ma dan hakan bata gama sanin darajar jikin nata ba, da kuma yadda za ta yi amfani da jikin nata ta samu abin da take so. Ire-iren maganganu da kalaman yabo da yake watsa mata su ne suka ɗan kwantar mata da hankali har suka ƙara samu sauƙinsu. Wani gida a can cikin GRA da bata taɓa ganin kwatankwacinsa ba a tsawon rayuwarta. Tun daga gate ɗin gidan kaɗai za a san cewa ba ƙananan naira aka narka ba wajen gini da ƙayata gidan. Kai hatta da abin ban ruwan fulawoyi da aka yi wa ƙofar gidan ƙawanya da su na zamani ne. Bata taɓa ganin irinsu ba. Bata ƙara tsinkewa da kyawun gidan ba sai da suka shiga farfajiyar gidan. Ta ga wasu dan ƙara ƙaran motoci BMW da sport car, Audi da bikes da wasu abubuwan ma da bata san amfaninsu ba. Sai ta ji ta ƙara tsinkewa da lamarin waɗannan mutane. Sun ɗan jima a cikin motar yana ƙara koya mata dabaru da kisisina kamar wata mace. Nutsuwa fa zaki yi sosai, kin gane? Ki saki jikinki. Shi gayan ne faɗa min ya fi son sabon shiga a harkar, shi yasa na kawo ki. Idan kika saki jikinki, ta hakan ne kawai zaki samu abin da kike so cikin lokaci ƙanƙani. Idan ya ga kina ɗari-ɗari sosai, duk da ke sabon shiga ce, tuni zai sallama ki ba tare da wani abin arziki ba. Kin gane abin da nake nufi? Ta gyaɗa kai a tsorace. Ya yi ɗan murmushi. Yauwa bebi, haka nake son ji. Idan kin shiga, ki saurin cire wannan hijabin, saboda ina so ya ga lallai fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ki rikita mana shi da kyau, ya zama ya kasa gane gabas balle yamma. Wannan ƙirar taki ni idan ni ne ke, sai dai Allah ya kiyaye barna. Amma wallahi ba ƙaramin haɗa kashi zan yi ba. Ta kowane ɓangare kin haɗu ne ‘yan mata. Zubinki da tsarinki ai irin na matan manya ne. Nan gaba kaɗan ai sai kin fi ƙarfin waɗannan ƙananun ƙwarin. Ina faɗa miki sai dai sarakai da gwamnoni. Da irin wannan hila ya samu ya ƙara fasa mata kai. Yar shakkar da tsoron da take ji ta ne ya sauka daga kanta. Ta saki jikinta sosai tana ɗaukar duk irin karatun da yake biya mata. Waya ya kira ya sanar da su cewar sun iso. Ba ta san me aka ce ba, kawai dai ta je yana amsa da to. Yana katse wayar ya juya sanar da ita ta fito su ƙarasa. Shi da kanshi ya kai ta har cikin gidan. Ya damƙa ta a hannun wani kyakkyawan matashi da yake zaune suna shan shisha, shi da abokin shi. Sannan ya fita daga falon. Kai jama'a.
Haka kawai mutum ya dinga siyan zunubi da kuɗinsa. Mutum ya dinga ɗora kanshi masifu da sharri da alkaba'i iri-iri. Yanzu duk mai ƙulla wannan irin harka, duk kamashin da wani da wata za su je su yi sai an cire mishi fa. Banda nashi tarin zunubin da yake fama da shi. Kai jama'a, wannan Kamis ina zai yi dakon kayan zunubi ya kai? Ni ko ina biye da Kamis ɗin nan, zan ga inda wannan asara tashi za ta kai shi. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.